أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء Ai shari'a su an haramta masu cin naman raƙumi da kuma kice na tumaki da awaki da shanu, kamar da muka karanto baya. To shi wannan annabin ya zo ne halatta musu waɗannan daɗaɗan abubuwa, ko dole da Allah haramta musu waɗannan abubuwa, an haramta musu ne saboda zaluncin su da sun kai, sai Allah ya jarabe su da wannan. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha, kuma yana haramta su masu miyagun abubuwa.
Wani sirri naka wanda kake da shi, dole ka bayyana ma wanda ya sani zai rubuta maka. Kuma yana iya rubuta ma abin da ba haka ne ba, baka sani ba. To kaga duk illa jahilci kenan. Saboda haka mu gare mu musulmi, a illa ce na kasa ce ka zama ka rayu kana da rayuwa ta jahilci. Mutum ya zama jahili, to wannan kamar mutum ne matacce. Shi yasa mai ta'alim ya ce aljahiluna fa mauta qabla mautihim, wal alimuna wa in matu fa ahya'u.
Suka ba labari sai suka zo shiga cikinsu. To sai Allah ya yi musu hukuma, ya haramta musu shiga wannan alƙarya tsawon shekara 40 suna ɗemuwa cikin ƙasa. To shi ne Allah ya ba mu labarin can cikin suratul Ma'ida. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا حتى يخرجوا منها. إنا لن ندخلها أبدا. Mu ba za mu shiga shi wannan garin ba har abada. Fadhhab anta wa rabbuka.
Abinda muke nema, Allah ka kawo da zunubanmu. To waɗannan banu Isra'ila da ke hinjirarru ne, masu girman kai. Fa badala alladhina zalamu, waɗanda suka yi zalunci sai suka sanya, suka musanya, minhum, daga cikin su, kaulan, suka canza magana, gairar ladhi qila lahum, watan wanda an kace su faɗa. Fa qalu, sai suka ce habbatun fi sha'aratin. Haka suka ce. Allah ya ce ku ce hiqqatun, su ko sai suka ce habbatun fi Ranar Asabar ba sai suka je suka waɗannan ramu ɗin, ɗan kanal kanal ɗin. Saboda haka sai zama in kihi ya zo ya fada cikin wannan ramin, ruwa sun ka jaye, sai kihi bai iyawa, bai hita. Ranar Lahadi sai zo su kama kihin kamar da shaidan ya ƙawata musu. To akan wannan ne Allah ya tsine musu. To shine Allah ke magana cewa a idh ya su sun kihi ranar Asabar. Idh ta'tihim hitanuhum, lokacin da kifayensu suke zo musu, yawma sabtihim, ranar Asabar ɗinsu, shur'an ga nan bayyane, ai zahiratan, kihin na bayyana, alal ma'i, da ke saman ruwa. Wa yawma la yasbituna, ranar da kuma ranar Asabar ɗin ba, ai la yu'azzimuna sabta, ba su girmama Asabar, wato shine ranar Asabar, ai sa'iral ayyam, sauran ranaku na mako, la ta'tihim, ba ta zo musu. Kihin bai zuwa sauran Asabar wanda Allah haramta musu. Allah ya yi haka ibtila'an min Allah, dan jarrabawa daga Allah, Allah ga yadda za su yi. Kazalika nabluhum, Allah ce haka muka jarrabe su, bima kanu yafsukuna, saboda fasikancin da suka yi, shi yasa Allah ya musu haka. Wannan ma sadu samaka, to lokacin da suka yi wannan suna kihi wanda aka ce kasu yi, ibtarakatil qarya, to duk wannan garin sun kasu a salasan, sun kasu gida uku. Su banu Isra'ila sai aka kasu ƙungiyoyi guda uku. Sulusun sadu ma'ahum, kashi ɗaya cikin uku sai suka biyo ma waɗancan masu sun kihi, suka bi su, suka je aka yi sun kihi. Wa sulusun, shi ko kashi ɗaya cikin uku ɗin, na hauhun, sun ce kakkuyi, su waɗanda kashi na uku. Wa sulusun, shi ko kashi na ƙarshe, amsa ku, su ba su yi sun kihin ba, an sai ba su yi sun kihi ba, wannan haya kuma su ce ka a yi ba. An fahimci kashi uku. Waɗanda sun je sun yi, su ko waɗanga sun ce ka a yi, su ko waɗanga ba su ce ka a yi ba kuma su yi ba. Su a kashi uku da aka samu. To su ne Allah zai gaya mana yadda ya yi da waɗannan ƙungiyoyin guda uku. A wa idh qalat.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم
Kada ya zama to ka yi inkarin abin da baka da ilimi a kansa. To idan kuka yi haka shikenan. In kai wa'azi ka gargaɗi, to kai ka ɗauke naka nauyi. Kamar yadda Malam Abdullahi ya ce fa innaka in ballagtahum da'a uzruhum wa saqihim al-maula fa innaka jahilu. Na'am.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من